Suka ce ma yanzu gawan ya zama government property, sai na zo. Sai mu washe gari ran da muka tattara muka zo. Da muka haɗa kayan muka zo ran Lahadi. Muka dawo gida ran Monday. Da muka dawo gida ran Monday, na zo, kafin in zo ma ina hanya suka ce yan uwa suka ce sun roki kwamishinan yan sanda za mishi sutura a binne shi. Ko a jira ne? Sai na ce in dai an ba da dama a binne shi, a yi mishi sutura a binne shi. Tunda musulunci ba sai ya ce sai ka jira wani ya zo ba tukun. Ko na zo ba zan iya dawo da ran shi ba. To ka muka dawo an yi mishi sutura an binne shi, washe gari sai wan Nasiru, shi wanda ya kira abokin shi, abokin shi kuma ya kira wani abokin shi. To wancan na ƙarshen da aka kira shi ne ya zo da bindiga. Shi migration ne.
Shi Nasiru a ina yake aiki da shi da abokin shi?
Nasiru ICPC.
Yana aiki. Abokin shi ma ICPC.
Yawwa, to sai kira kuma sai ɗayan abokin shi kuma migration ne, sai kira migration ne.
Shi ne ya zo da bindiga ya harbe shi.
Da ya zo da bindiga sai ya harbe shi. Da ya harbe shi sai ya bi ta bayan layi. To ya bi bayan layin bayan gidanmu kenan. To katangon mu na da tsayi, katangon makwatan mu ba tsayi, sai ya kama ya hau sai ya fada cikin gidan.
Yo Allah, ayyo.
Da ya fada cikin gidan sai na aka gaya mun yana cikin gidan. Sai na kanin shi na nan, na nemi wayan kanin shi ba samu ba. Sai na nemi kanwa sai na samu, na ce to ta je gida maza an ce an harbe yayanta, ta ji ko menene ya faru. Ita ma ta yi confirm, ta ce mun migration, ta ce vigilante. Sannan muka zo washe gari tukuna shine na ji.
Ko ka gane cewa immigration ne. Baba?
Eh, na'am.
Cikin matasan unguwa wanda suka dan suke guri kusa kusa da guri lokacin da abin ya faru, da kuma iyayen wannan yarinya ko 'yan uwanta, ku zo min da su gobe, domin baba, labarin da muka samu an ce ana neman a lalata magana nan a hannun 'yan sanda, har ma wani ya ce sun ce za su baka miliyan 1 akan a kashe magana, domin an baka tsoro da cewa ba za ka iya ja da su ba, in suka je kotu za su ɗauki lauyoyin gwamnati, kai ne za ka yi ta wahala, ba za ka iya yi da su ba. Zancen haka yake ko ba haka ba?
Eh, an kare da zancen haka yake, amma kuma mu ma mun je gaba da su. Da muka je wurin wani mai gidana, sai muna zaune, sai ce ya kira DPO, DPO ya amsa, sai ce turo shi wannan wanda yake ce zai ba mu, duk sun zo gidana da DPO ya turo wannan.